Duk mai lizimtar karatun wannan sura ta Tabara, to za ta kare shi daga azabar kabari. Allah ba zai mishi azaba a kabari ba, duk mai yawan karatunta, don a yawaita karatunta. Da haka a ji tsoron Allah a cikin yadda za a wakilci annabi mu, shugaban mu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ba komi, wanda yake tafsiri, kamar yadda na sha ambatawa, yana da aƙalla darajoji guda biyu zuwa uku tare da shi. Abu na farko, littafin Allah ne ya buɗe gaban shi. Alaramma ne, mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani, ya karanto maganar Allah. Don haka bayan alaramma ya jawo aya ya kai ƙarshe, idan mai tafsiri ya buɗe baki, waɗanda ke saurari abinda suke ɗauka fa, duk abinda ya faɗi abinda wannan ayar ta ce ne. Duk abinda ya faɗi, abinda masu saurari za su ɗauka, wannan maganganu da mai tafsiri yake yi, ayar ce yake fassarawa. To ashe kaga akwai haɗari, akwai tsoro, domin idan aya ta yi gabar, shi mai fassarawa ya yi yamma, to musiba da tashi hankali ta girma. Allah ta'ala ya kare mu. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa musulmi, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, waɗanda muke zaune da su a wannan masallaci mai albarka, ɗaki daga ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, da waɗanda suke biye da mu a kallo da saurare, manya da yara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya muna ni'imomi masu yawa waɗanda ba su lissafuwa, kamar yadda yake cewa a littafin mabuwayi: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna kuna ƙirga ni'imar Allah maɗaukin sarki, ba za ku iya lissafewa ba. Mun gode ma Allah maɗaukin sarki akan dukkan ni'imomin da ya mana waɗanda ba mu iya lissafewa, kamar yadda ya faɗa. Sannan kuma ya muna alƙawali cewa idan ya yi ni'ima aka gode, zai tabbatar da ita kuma ya yi ƙari a kanta. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi muna ni'imomin, kuma muna fatar tabbatuwarsu da ƙaruwa a samansu don alfarma da alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Daga ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya mana, bayan ni'imar samuwa, ya raya mu daga bara ya kawo mu bana. Yau muna ɗai ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijira ta Annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1445, daidai da 11 ga watan uku, miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2024. A rana muna ranar Litinin. Mun haɗu kamar da muka haɗu a bara domin gudanar da wannan ibada ta tafsirin littafin Allah mai tsarki, shine Alƙur'ani. Akwai daga 'yan uwanmu waɗanda da su muka irin wannan zama bara, amma Allah da ikon shi rayuwarsu bata kawo bana ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kwantar da su lafiya, Allah ya kai haske da gafara da jin ƙai a makwancinsu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai waɗanda rayuwar ta kawo, Amma lafiya ta kasa. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba su lafiya, ya yi tarewa da mu da su a cikin alkhairan da muke fatar samu. Akwai waɗanda suna raye kuma lafiya lau, amma wasu hidimomi na rayuwa da uzurora ba su ba su damar halartuwa a yau ba. Su ma muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya yi tarewa da mu da su a cikin wannan alkhairi. Amma mu Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa muna duka, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da iko ta sake halartowa. Mun gode ma Allah akan wannan. Kamar yadda muka saba duk shekara, kamin fara wannan tafsirin mukan ɗan jawo hankalin junanmu da wasu faɗakarwoyi domin amfanin al'ummar musulmi. Da farko dai, jan hankali zai fara game da muhimmanci da girma da daraja ta wannan lokaci da muke ciki, shine wannan wata na Ramadan da kuma wannan ibada ta azumi. Wannan wata na Ramadan, babu wani musulmi wanda ya jahilci darajar shi da girman shi, sawa'un malami ne ko almajiri kuma wanda bai taɓa karatu ba. Ko da Ramadan bai da kowane irin girma, sai ambaton da Allah Maɗaukin Sarki ya mashi a cikin Alƙur'ani mai girma ya ishe shi girma. Musulmi mai imani ya san duk abin da Allah ya ambata a Alƙur'ani, ambato mai kyau, lalle wannan al'amari mai girma ne, wannan al'amari mai daraja ne. To wannan wata a cikin watannin musulunci 12 shine kaɗai wanda Allah Maɗaukin Sarki ya ware da ambaton sunan shi a Alƙur'ani. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a ciki, shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a ciki. Kaga Allah ya ambaci shahar Ramadana, watan Ramadan, kaga ya ishe shi girma ko da bai da kowane irin girma. Ballantana bayan haka kuma Allah ya girmama wannan wata na Ramadanu da saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Ba wani musulmi da ya jahilci cewa Alƙur'ani abu ne mai girma, Alƙur'ani abu ne mai daraja. To a zaɓi wani wata daga watanni ya zama shi ne watan da aka saukar da Alƙur'ani ɗin, shi ma girma ne ga wannan wata ɗin. To sai Allah ya ce allazi unzila fihi alquran, shi watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Kaga wani girma kenan na biyu. Wani girma na uku a cikin wannan wata na Ramadan shine girmama shi da Allah Maɗaukin Sarki ya yi da sanya shi shine kaɗai wata wanda Allah ya zaɓa domin sauke wani rukuni daga rukunan musulunci irin na azumi, wanda azumi rukuni ne daga rukunan musulunci, kamar da manzan Allah sallallahu alaihi yake gaya mana a hadisi ingantacce, buniyal islamu ala khamsin. Daga cikin ababen nan biyar, manzan Allah ya ce wa saumi Ramadan. Daga rukunan musuluncin nan da aka gina musulunci a kansu akwai azumtar wannan wata na Ramadanu. Kaga shi ma wani girma ne gare shi, bayan ambaton sunan shi ƙarara Alƙur'ani, bayan ware shi da zaɓin shi da saukar da Alƙur'ani a cikin shi, kuma Allah ya sake zaɓar shi ya zama shi ne watan da za a gudanar da wani rukuni daga rukunan musulunci. Wannan wata na Ramadanu shine watan da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam yake sanar da mu cewa idan irin wannan wata ya kama, ana buɗe ƙofofin sama da ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta, sannan a kama shaiɗanu a ɗaure su da sarƙoƙi da marurruka saboda alfarma wannan wata. Wannan wata na Ramadanu shine watan da nafila a cikin shi tana daidai da farillar wani watan da ba shi ba. Idan ka yi nafila a cikin wannan wata na Ramadanu, Allah zai baka lada tamkar ka yi farilla a wani watan da ba shi ba. Idan ka yi farilla a cikin wannan wata na Ramadanu, Allah Maɗaukin Sarki zai baka ladar farilla 70 a wani watan da ba shi ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan wata na Ramadanu shine watan da ake azumi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa baccin mai azumi ibada ne, naumu sa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbihun. Baccin mai azumi ibada ne, kawaicin shi tasbihi ne. Abin sha'awa, Idan dai bacci zai zama ibada, to ita ibadar fa kaga min babi aula. Idan shiru zai zama tasbihi, to shi tasbihin fa kaga min babi aula ya zan shi ne fi alkhairi. Wannan wata na azumi shine watan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa in kana ɗauke da ibadar shi, ko da wani ya ja ka faɗa ya zage ka, karkarama, ka ce azumi nake, azumi nake. Ko da zagin ka wani yayi, manzo Allah ya ce karkarama, saboda alfarmar wannan wata na Ramadan, saboda alfarmar ibadar da ake a ciki. Saboda haka wannan wata shine watan da manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa wannan wata farkon shi rahamar Allah, tsakiyar shi gafarar Allah, ƙarshen shi ‘yanci daga wuta. Wannan wata shine watan da kowace rana tashi Allah maɗaukin sarki yana ‘yanta mutum 600,000 daga wuta zuwa aljanna. Kullun tun daga ranar yau 1 ga wata, sai Allah maɗaukin sarki ya ‘yanta waɗanda suke da ajiya ‘yan wuta ne, amma alfarma da darajar wannan wata Allah ya mai da su ‘yan aljanna, mutum ɗai ɗai har 600,000 kullun. Idan ranar ƙarshe ta zo, za a haɗa wannan adadi 600,000 shida sau adadin da aka yi, ko 29 ko 30, in ka haɗa jumlar, to kuma Allah yanta irin ta a ranar ƙarshe. Saboda haka dai wannan wata da za mu kaɗaitu da ambatan darajojin shi da fadalar shi kaɗai zai iya ce mana lokaci, amma mun ɗan yi wannan tsokaci ne domin al'ummar musulmi su farka daga bacci, su san muhimmanci da darajar wannan wata da Allah ya muna arzikin gani, don mu zage damtse, mu mai da hankali, mu girgije, mu yi ibada a ciki, da fatar Allah ya karɓa muna. Abu na biyu shine kira ga 'yan uwa malamai da 'yan uwanmu almajirai masu gabatar da tafsirai, cewa su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan aiki ko wannan ibada ko wannan da haka a ji tsoron Allah a cikin yadda za a wakilci annabi mu, shugaban mu sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ko ba komi, wanda yake tafsiri, kamar yadda na sha ambatawa, yana da aƙalla darajoji guda biyu zuwa uku tare da shi. Abu na farko, littafin Allah ne ya buɗe gaban shi. Alaramma ne mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani ya karanto maganar Allah. Don haka bayan alaramma ya jawo aya ya kai ƙarshe, idan mai tafsiri ya buɗe baki, waɗanda ke saurari abinda suke ɗauka fa duk abinda ya faɗi abinda wannan ayar ta ce ne. Duk abinda ya faɗi abinda masu saurari za su ɗauka, wannan maganganu da mai tafsiri yake yi ayar ce yake fassarawa. To ashe kaga akwai haɗari, akwai tsoro, domin idan aya ta yi gabar, shi mai fassarawa ya yi yamma, to musiba da tashi hankali ta girma. Allah ta'ala ya kare mu. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi da farko, Allah ya yarda da shi, ya yarda da dukkanin sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya ƙara tsarki ga iyalan gidan shi, yake cewa wace sama ce za ta yi mani rumfa, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka ta idan na gaya ma Allah abinda Allah bai gayi ba? Babu wata sama da za ta iya mini rumfa, babu wata ƙasa da za ta iya yi min ɗauka ta idan na gaya ma Allah abinda bai faɗi ba. Sai na Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu wa radiya anhu yake cewa da in gaya ma Allah abinda bai gayi ba a littafin shi, amma a samo wani gida wanda ya fi kowane gida yin sama a tsororuwar sama mafi nisa a sama, daga can sama a ingizo ni in faɗo, kuma in faɗo ta kai, kaina ya buɗe, wayana ya kare, ya fi mini sauƙi da in fassara aya Alƙur'ani da gangan ba bisa abin da Allah ya ce ba. To saboda haka akwai maganganun malamai da yawa a cikin haɗarin wannan. To a ji tsoron Allah, a yi iyakar ƙoƙari a cikin kamanta gaskiya da daidaita manufa ta Alƙur'ani iyaye da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da wanda zai gabatar da tafsiri. Alfarma ta biyu, cewa akwai wannan ibada ta azumi a bakin mafi yawan masu tafsirai, saboda mafi yawan masu yi wasu da safe ne, wasu da rana ne, wasu da marece, suna ɗauke da wannan ibada ta azumi. Kaɗan ne daga ciki waɗanda suke yi da daddare, waɗanda sun sha ruwa. To ko da ba ibadar a bakunan su, akwai alfarmar watan.
Domin a cikin watan ne koda da daddare, to ita ma ya kamata a kiyaye ta. Sannan mafiya yawan masu tafsiri a masallatai suke yi, ɗakuna ne na Allah. To a kiyaye waɗannan alfarmomi, a kiyaye alfarmar littafin Allah da aka buɗe ake karantawa, a kiyaye alfarmar wata, a kiyaye alfarmar ibadar da ake ɗauke da ita ta azumi a baki, a kiyaye alfarmar watan inda ake gabatar da tafsiri, shine ɗakin Allah, masallaci. Allah ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya tsare mu daga son zuciya, Allah ya tsare mu daga tuntuɓen halshe, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. A kauce ma kai farmaki ga addinin al'umma musulmi, domin wanda ya kai farmaki ga addinin ka yau, ka yi haƙuri ya kai gobe, ka yi haƙuri ya kai jibi, wata gata baka san me zai faru ba. To amma idan aka kiyaye, alhamdulillah, al'ummar musulmi ba abun da muke fata muke ƙauna yanzu muke so irin haɗin kai, ba abun da muke fata muke ƙauna muke so irin zaman lafiya. To mu yi ƙoƙari mu kauce ma duk wani abu wanda zai kawo ta da zaune tsaye. Ko ba komi, Annabi sallallahu alaihi yana cewa wal badi azlam, wanda ya fara tsokana ko ya fara jan magana shine mafi zalunci a cikin masu fitina guda biyu. Allah ta'ala ya haɗa kawuna al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zaunar da mu lafiya, alfamar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kira na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe shine zuwa ga mawadata waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace mawa. Ba wani mai hankali a yau ɗinmu wanda ya jahilci halin da muke ciki a ƙasarmu. Al'ummar musulmi suna cikin ƙuncin rayuwa, al'ummar musulmi suna cikin matsatsi na rayuwa, al'ummar musulmi suna cikin tsadar rayuwa. To don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda Allah ya hore mawa su yi ƙoƙari su taimaka ma waɗanda ba su da. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya yalwata mawa ya taimaka ma wanda ba ya da shi gwargwadon yadda Allah ya yalwata mashi. Wanda kuma yake kadaran kadahan, shi ma ya yi ƙoƙari ya taimaka ma wanda ba ya da a kadaran kadahan ɗin nan. Duk yadda kake, akwai wanda ka fi walwala, to ka yi ƙoƙari ka taimaka. Kar mu ce sai mawadata, kar mu ce sai masu mulki, kowa gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mashi ya taimaki ɗan uwan shi. Kusan yanzu kason ya game, ba wata unguwa da ba mabukata, ba wani garin da ba mabukata. Ba wai sai ka shiga mota ka je wani gari ba, a garin ku akwai mabukata. Ba sai ka yi tattaki zuwa wata unguwa ba, a unguwarku akwai mabukata mafi yawa. Allahumma ban sani ba ko akwai unguwar masu kuɗi zalla, to kila nan ɗaya ne za a yi tattaki zuwa waɗanda unguwar da adda mabukata a ciki. Saboda haka don Allah a taimaka ma waɗanda ba su da. Babu sanda al'ummar musulmi ba su son walwala, to ballantana a cikin wannan wata mai alfama na Ramadanu. Babu tashin hankali irin musulmi ya yi azumi tun daga huɗu alfijir har faɗuwar rana, amma ba ya da kunun da zai sha da suga ko ƙosai. Babu tashin hankalin da ya kai wannan. To saboda haka al'ummar musulmi, don Allah waɗanda ke da shi su yi ƙoƙari su taimaka ma. Karka ce wai sai ka dafa naman sa ko naman kaji, a'a, wallahi azim akwai wanda yake buƙatar fiya wata ta ₦20 baya da kuɗin sayan su. Karka ce wai sai ƙwara 20 leda ɗaya, a ɗauki ta ₦20 ɗin nan ba wani ka taimaka mishi. Karka ce sai ka dafa shinkafa da taliya da kifi, a'a, ka sai rabin tukunya na kunu, ka ce mabukata su bi layi a zuba musu a kofi da suga, ko da babu kosai karama, wallahi akwai masu buƙata ba su da shi. To a yi ƙoƙari don Allah, kowa gwargwadon iko. In kana iyawa ka yi a kwana 7, in kana iyawa ka yi a kwana 10, in ma kana iyawa ka ƙarar da watan gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada kwatankwacin irin hidima da suke ma addini. Wakilci ne ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai tsayo a addinin musulunci domin isar da saƙon Allah, wakili ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ne mai kujerar. Duk wani wanda zai yana wakilci ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Nan hidima da suke ma addini wakilci ne ake na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda zai tsayo a addinin musulunci domin isar da saƙon Allah, wakili ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ne mai kujerar.
Duk wani wanda zai yana wakilci ne na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ta mai azumin ba tare da an rage mai azumin komi ba. Da haka kaga za a yi tu'u in ka ba mai ka ciyar da mai azumi, kana da ladan irin azumin shi, ga ladan naka azumi, ka samu double kenan. To saboda haka muna kira a taimaka. Sannan 'yan kasuwa, don Allah, don Allah, don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tausaya ma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a sauƙaƙa farashi. ₦5, ₦10 a matsayinka na musulmi, ka taimaka ka ce ka rage ₦5 ko ₦10 ga kasuwancinka alfarma wannan wata na Ramadanu, ka taimaka ma al'ummar musulmi, wallahi Allah zai taimake ka. Domin as-sadiqul masduq yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah subhanahu wata'ala yana cikin taimakon bawa muddin bawa na cikin taimakon dan uwan shi. Idan ka taimaki dan uwanka, Allah zai taimake ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yassara ala mu'sirin yassara Allah ta'ala lahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda ba ya da, wanda a cikin matsanancin hali, shi Allah zai sauƙaƙa mishi duniya da lahira. Kaga kai duniya kaɗai ka sauƙaƙa ma wani, amma kai duniya da lahira Allah zai sauƙaƙa maka. Yassara Allah ta'ala lahu fid dunya wal akhirah. Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa ma shi wanda ya taimaki wanda a cikin tsanani duniya da lahira. Saboda haka ƴan uwa musulmi, don Allah, wanda ya je jiyar da wanda bai ji ba, a yi ƙoƙari a rage ma al'umma musulmi halin da suke cikin na raɗaɗin rayuwa, musamman a irin wannan wata na Ramadanu. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa iya gwargwadon zarahi da wadata da Allah maɗaukin sarki ya yi mana, don alfamashi a wajen Allah, don alfama Annabi sallallahu alaihi a wajen Allah. Allah ya da kai mun arzikin fara wannan azumi lafiya, Allah kai mun arzikin ganin an ƙare shi da mu lafiya, kuma Allah ka waffaƙar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka muna gudunmuwa da taimakonka a cikin dukkan al'amuran mu a wannan wata da wajen shi, don alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Tafsirul Jalalaini wanda yake da sharhi na Asawi, na al-Imam Ahmad Asawi, wanda shine kamar matsayin dan jagora a wannan tafsiri din. A sauran tafsiranmu guda biyu bayan shi muna riƙe da tafsirin Fi Riyadut Tafsir na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma a wannan wuri muna riƙe da Tafsirul Jalalaini ne, tafsirin Jalaluddin guda biyu shine aka ce ma Tafsirul Jalalaini, watan tafsirin Jalalola guda biyu, Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, shine Jalalaini, Tafsirul Jalalaini, wanda yake da shari na al-Imam Ahmad As-Sawi. Amma riƙa shi ba shine ma'anar mun takaito akan shi ba. Da yawa idan buƙata ta tusga nakan bi wasu kuma tafsirai, kamar tafsirin al-Imam Tabari, kamar tafsirin al-Imam Suyuti har yanzu mai suna Ad-Durr al-Mansur, kamar tafsirin Imam al-Qurtubi Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, kamar tafsirin Al-Imamu Abul Faraj Ibn al-Jauzi na tafsirin Zadul Masir fi ilmi tafsir, kamar tafsirin Ibn Kathir da dai sauran tafsirai, da shi tafsirin wato dakan daka shi daka na fi riyadut tafsir na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka da yawa insha Allah idan akwai buƙatar haka da ƙarin amfani, nakan shiga a wajen wasu wurare waɗanda suke biye da mu za su ga wataƙila kuma na ɗauko su tafsirai banda wannan da muke riƙe da shi. Wannan sura, Suratul Malik ko Suratul Mulk, tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim kamar kowace sura, da sunan Allah wanda yake mai rahama mai jin ƙai. Sannan ita wannan sura Makkiya ce, ma'ana ta sauka a halin zaman Makka a shekara 13 na farkon manzanci. Duk aya ko sura da ta sauka a cikin shekara 13 na manzanci sunanta Makkiya, ko da ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani wuri ta sauka, in dai a halin zaman Makka ne to Makkiya ce. Halin zaman Makka shine shekara 13 na farkon manzanci. Haka duk aya ko sura da ta sauka a shekara 10 na ƙarshen manzanci sunanta madaniya, ko da manzan Allah ko yana Makka ne ta sauka, tunda ta sauka a halin zaman Madina, don haka sai a sanya mata madaniya. Don haka ita wannan sura Makkiya ce, Makkiya ce. Sannan wani abin da ya kamata ɗaliban ilimi su yi la'akari da shi shine mafi yawan ayoyi ko surori makkiyai babu ahkam a cikinsu, babu hukunce-hukunce. Suna magana ne akan sa'atu, watan rahmatillah, suna magana akan tauhidi na kaɗaita Allah, domin farkon al'amari ne, lallashi ake na zukata su samu su yarda da samuwar Allah da kaɗaituwar shi, su yarda da za su bauta mishin, sannan nauyi ya zo sai dokoki su zo. Don haka mafiya yawa surorin Makka watan sai dai a ta magana akan girman iko na Allah da isa ta Allah da faɗin yalwa iko na Allah da ƙudurar shi. Don me? Don masu saurare su fahimci girman Allah, su yadda da shi, su kaɗaita shi da ibada. Ina fatar an fahimta. Don haka ita wannan sura Makkiya ce, sannan tana da ayoyi guda 30, wahiya 30 ayatan. Ita wannan sura ayoyinta guda 30 ne. Sannan ita wannan sura bayan Suratul Mulki tana da sunaye da yawa, wanda ana cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye yana gwadin girma da ɗaukakan mai sunan. Yawan suna a ce shi ne abu kaza, shi ne kaza, shi ake ce ma kaza, shi ka ce kai in baka taɓa ganin shi ba za ka so ka ga wane ne wannan ko, saboda girman shi. To da haka suke cewa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan suna yana gwadin girma da ɗaukakar mai sunan. Don haka bayan ce mata Suratul Mulki, ana ce mata Suratul Waqiya. Alwaqiya daga wiƙaya ne, shine kariya ko garkuwa. Sannan ana ce mata Suratul Munjiya. Almunjiya daga najatu ne, watan mai tserarwa. Sannan ana ce mata Suratul Mani'a, sura ta mai hani, duk sunayenta ne. Sannan ana ce mata Suratul Mujadala, ita ma ana ce mata Suratul Mujadala, ba waccan ta sabba da aka sani ba, ita kanta wannan ana ce mata Suratul Mujadala. Sai na Abdullahi Abbas ya ambace ta da haka. Sannan ana ce mata Al-Mukhasama, Suratul Mukhasama, duk sunayenta ne. Idan aka ce mata Suratul Mulki, kamar da muka sha bayani, akan ɗauko wata kalma daga cikin kalmomin da sura ta ambata sai a sanya mata suna da wannan kalma. Misali a Suratul Baqara, sura ta biyu, kaga an sa mata Suratul Baqara, surar shanuwa, saboda a cikinta akwai ambaton sunan shanuwa. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tathbahu baqara. Kaga an ambaci baqara a ciki, sai aka ce to Suratul Baqara. Sannan a ciki akwai kissar baqara din, shanuwa din. Sannan ana sanya ma sura suna da aikinta, kamar surar farko ta Fatiha, an sa mata Suratul Fatihati, sura ta mai budewa. Me take budewa? Duk wanda zai fara karatun Alkur'ani da me yake buɗe shi? Da Fatiha. To kaga an sa mata sunan aikinta. Duk wanda ya kabbara har ma a sallah, da me yake fara sallah?
Da Fatiha, shi yasa aka sa mata suratul Fatiha, surar mai budewa, mai buɗe sallah, don da ita ake buɗe sallah, mai buɗe karatun Alqur'ani, don da ita ake buɗe karatun Alqur'ani. To an sanya mata suratul Mulki saboda biyadihi almulku, tabarakallazi biyadihi mulku, za ka ce to suratul Mulki, saboda an ambaci kalmar almulku a cikinta farkon ma aya. Ina fatar an fahimta. To in aka ce mata suratul Waqiya, sura mai kiyayewa, li'annaha taqi sahibaha, domin tana kiyaye mai karanta ta. Duk mai lizimtar karatun wannan sura ta Tabara, to za ta kare shi daga azabar kabari. Allah ba zai mishi azaba a kabari ba, duk mai yawan karatunta, don a yawaita karatunta. Sannan an sanya mata suratul Munjiya saboda me? Saboda tunji ƙari a hamin azabil kabari, tana tseratar da mai karatunta daga azabar kabari. Shi yasa aka sanya mata suratul Munjiya. Idan kana yawan karatun Tabara, to Allah ba zai azabtar da kai a kabari ba. Shi ko duk wanda bai samu azabar kabari ba, kaga flashin ne, an san insha Allah babu matsala a lahira kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, idza kana khairan ma ba'dahu khairun min, wa idza kana sharran ma ba'dahu sharrun min, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yace kabari farkon masauki ne daga masaukan lahira. In kaga yayi kyau, to falillahi alhamdu wal minna, abinda zai biyo bayan shi sai ya fi shi kyau. In kaga an samu matsala a kabari, wal iyadu billah, to abinda zai biyo baya sai ya fi zama matsala. Awwalu manzilin min manazil al-akhirah kenan, idza kana khairan ma ba'dahu khairun min. To tunda an ce ita wannan sura in mutum na yawan karatunta za ta tsare shi, za ta tseratar da shi daga azabar kabari. In bai samu azabar kabari ba, kaga ba shi ba azabar wuta kenan, domin ma ba'dahu khairun minhu, abinda zai biyo su yafi alkhairi din. To ana tsaya mata suratul Munjiya. Har ma al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin shi sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah ya sai wani plot kamar fili, sai ya bukka a saman filin. Shi bai san ashe wannan fili da ya saye wani yanki ne na makabarta ba. To da ya tare a bukkar cikin dare kawai sai ya ji murya ta wani bawan Allah ya buɗe suratul Malik, suratul Mulki ɗin nan, Tabara, har zuwa ƙarshen ta, yana ta karatu a cikin ƙasa, ƙarƙashin ƙasar ɗaki ne. Ya matsu asuba ta yi, da asuba ta yi sai ya je bayan sallar asuba sai ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka ji abin da ya faru cikin dare yau da na tare ɗaki na, na ji wani bawan Allah na ta karatun Tabara tun da ya fara ta sai da kai ƙarshen ta. A wata riwaya aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a binciko wannan fili asalin shi menene. Da aka bincika sai aka ce ashe makabarta ce, asalin shi an binne mutane a wurin. To sai manzon Allah ya ce hiyal mani'a hiyal munjiya min azabil qabri. To wannan tabarar da kaji ita ce ta hana, ita ce ta tseratar da shi daga azabar kabari. Sai zan ba ya ma tashi yana ta tilawar shi kawai, yana karatun tabara har a cikin kabari. Duk da Albani a cikin littafin shi na da yake magana ya ce hiyal munji hiyal mani hiyal munjiya min azabil qabri, wannan hadisi yana da rauni, amma hiyal munjiya min azabil qabri bakin na ya inganta, amma hiyal mani hiyal munjiya lafazin guda biyu su ne ba su inganta ba. Amma da hiyal munjiya ai ko shi ya isa ko ita zan mai tsiratarwa, alhamdulillah ko. To ya ce aka ce hiyal munjiya min azabil qabri bakin na ya inganta din. To balantana wasu malaman da ba shi ba dai sun ce hiyal mani'a din ma inganta. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani, hiyal mani'a hiyal munjiya min azabil qabri, ita ce mai hani, ita ce mai tseratarwa daga azabar kabari. Sannan da ake ce mata Mujadala, tana kariya, tana ba da kariya ga makarancinta daga masu azabar kabari, mala'iku ba za su mishi azaba ba. Shine Mujadala, tujadilu an qari'iha inda Allah. Wasu sun ce a wajen Allah ma take ceton shi, take cewa ya Allah ina roƙon ka bani ceto, ko da za a kai shi wuta ka bani ceton shi don ma'abucin karatuna ne ya Allah. Sai ta hana a kai shi wuta. Shi yasa ake ce mata Mujadala. Ana ce mata Mukhasama, ita ma tana jayayya da bada kariya ga makarancinta. Tana dai da sunaye da yawa ita wannan sura. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata sura daga cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma, ita wannan sura bata zanto ba sai ayoyi 30. Ita wannan sura dududu ayoyinta 30 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ayoyinta 30 ne, amma shuffi'at li rajulin yawmal qiyamati, Ko shafa'at li rajulin yawmal qiyamati, ta yi ceto ga mai karatunta, ga mutum ranar alkiyama. Duka ayoyinta 30 ne, amma ta ci an ba ta ceton mutumin da yake yawan mai karatunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhrajatu minan nari, ta fitar da shi daga wuta, wa adkhalathu aljannata, ta shigar da shi aljanna. Wa hiya suratu Tabara, Tabaraka ita ce suratu Tabara. Don haka wannan dai sura tana da fadaloli da yawa, kamar yadda ce sunanta suratul Mulki, sannan makiya ce, sannan ayoyinta 30 ne, sannan tana farawa da wannan lafazi na tabarakal ladhi biyadihi mulku, alladhi biyadihi mulku, ubangijin nan wanda mulkin kowa da komi yake nashi, ubangijin nan wanda mallakar kowa da komi nashi ne. Tabaraka, ya tsarkaka. Wannan lafazi na tabaraka, kamar yadda al'imamu a Shaukani ya kawo a cikin Fathul Qadir nashi na tafsirin shi, ya kama maganganun malaman tafsiri da yawa akan fassarar tabaraka. Wasu sun ce tabaraka ma'anar shi kawai, kamar da Imamu Suyuti ya kawo, tanazzaha an sifatil muhdathina, Allah madaukin sarki ya tsarkaka gabarin dukkan sifofin fararru, ko an sifatil makhluqina, duk wata sifa ta abin halitta Allah ya tsarkaka gabarin wannan sifa, domin abin halitta ƙasashe ne, gajiyayye ne. Don haka duk wata sifar shi kasassan sifa ce, gajiyayyen sifa ce. Shi ko Allah ba ƙasashe ba ne, ba gajiyayye ba ne, subhanahu wataala. Don haka ma'anar tabaraka, Allah ya tsarkaku daga barin dukkan sifofin fararru. Wasu ka ce ma'anar tabaraka cewa Allah maɗaukin sarki dama mulkuhu, mulkin Allah, wa sultanuhu, da sarautar Allah ta dawama. Allah da'imun ne, allazi la yazulu dawamuhu ko la akhira li dawamihi. Allah shine dawamamme wanda dawama shi ba ta da ƙarshe, shine ma'anar tabaraka. Wasu suna cewa ma'anar tabaraka tafa'ul ne, tafa'ala ne, ma'anar shi mubalaga ce, alkhairan Allah sun yawaita ga bayan shi, ba su kirguwa, ba su lissafuwa. Don haka allazi biyadihil mulku, ubangijin nan wanda mallakar kowa da komi yake nashi, tabaraka, albarka shi ta yawaita, tabaraka ya tsarkaka, tabaraka ikon Allah ya dawwama, subhanahu wata'ala. Wa huwa, kuma shi Allah, qadirun, macikin iko ne, ala kulli shay'in, akan kowa da komi. Allah yana da iko akan kowa da komi, fa'alun ne lima yuridu, yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u, wa hukmuhu sarra'u wad darra'u. Alladhi khalaqal mauta, kuma ubangiji din subhanahu wata'ala ɗin nan wanda ya tsarkaku gabanin sifofin fararru, wanda mallakar kowa da komi yake nashi, to shine fa ubangijin da khalaqal mauta, shine ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma shine ya halicci rayuwa. Ya halicci mutuwa a nan duniya, kuma ya halicci rayuwa a lahira. Auhuma, ko Allah shine ya halicci mutuwa da rayuwa a nan duniya, kuma ya halicci watan rayuwa a lahira, domin ba mutuwa a lahira. An fahimci ma'ana nan. Malamai suka ce wannan aya tana nuni akan cewa kenan ashe mutuwa ta riga rayuwa, tunda tsakanin mutuwa da rayuwa menene aka fara ambatawa? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Ba a ce allazi khalaqal hayata wal mauta ba, sai an ka ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Ubangiji shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Don haka kenan ashe mutuwa ta riga rayuwa. Malamai suka ce sosai ko kowannen mu nan kamin ya zamo akwai sai da ya fara me zama babu, kamin a ce an same shi sai da ya fara zama babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai dan adam an yi shekaru dubbai ba iyaka barkatai babu shi. Ina ga dukkan munan niya in ka tara baya shekara 500, ila ba a da yawa waɗanda kenan misali ko ka gani, eh to ka gani, yawa to ka gani, to ka gani, to ko 100 ma ina ga da ka tara shekara 100 nan ne ina ga ba ko ɗaya, duk babu mu. Daga baya ne muka samu. Ashe kaga rashin yafi me ya riga samuwa kenan. Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Sannan suka ce wani wuri ma aya na ƙara tabbatar da haka.
Mutane suna cewa rabbana amatta nathnataini wa ahayaita nathnataini, ya Allah ka matar da mu sau biyu, ka rayar da mu sau biyu. Da haka menene aya ta fara faɗi? Mutuwa. To wace mutuwa ce? In ka ɗauka inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Manzo Allah ya ce lalle ɗayan ku ana tara halittar shi a cikin mahaifiyar shi kwana 40 yana digon maniyi. Kwana 40, summa me yakunu alaqatan, sannan Allah ya canza sifar shi daga digon maniyi ya koma saran jini, mithla zalika kwana 40, summa yakunu mudghatan, sannan ya zama me tsoka. Allah ya canza halittar shi daga saran jini zuwa tsoka, shi ma kwana 40. 40 nawa? 120 kenan, wata 4. Sannan sai a hadisi ya ce me? Thumma yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruha. Oh, ashe sanda yawan nan 43 bai da rai kenan, ashe matacce ne ko? Tunda bayan sannan ne manzo Allah ya ce thumma, an ce thumma tufidu tarahi, tana ba da ma'anar jinkiri. Sannan daga baya yursalu ilaihi malaku, sai aka aiko mashi da mala'ika, fayanfukhu fihi ruha, sai ya busa mishi rai. Ashe kaga kwana 40 40 da nan sau uku na farko bai da rai. Shi yasa mata masu ciki ba su fara jin cikin su ya fara motsi sai bayan wata 4, don sannan ne aka busa mishi rai. Fuqaha'u anan suka gini hukuncin su na wanda in aka zubar da ciki hukuncin ba guda bane. Wanda ya zubar da ciki bayan wata 4 hukuncin shi daban da wanda ya zubar da ciki ƙasa da wata 4. Domin zubar da ciki ƙasa ga wata 4 bai da rai, amma zubar da ciki bayan wata 4 yana da rai. Don haka hukuncin daban ne in aka je a wajen masu ahlud diyati, masu ba da diya ta zubar da ciki, masu hukuncin diya. To ala ayyati hala dai wannan aya ma tana nuna mana, tana karantar da mu cewa ashe mutuwa aka fara, sannan me? Sannan rayuwa. Sannan kuma kowane ɗan adam yana da biyu, kowane ɗan adam yana da mutuwa biyu, yana da rayuwa biyu. Rabbana amatta nathnataini, Allah ka matar da mu sau biyu. Kaga sanda mutum yana digon maniyi ɗin nan, mutuwa ta farko kenan, haka ne ko? In aka aiko mala'ika bayan wata 4 da na ya busa mishi rai, shi ma rayuwa ta me? Ta farko. Kaga ya mutuwa ta ɗaya da rayuwa ta ɗaya. Kamar yadda muke yanzu, dukkaninmu yanzu muna da wanwan ko? Mun ci guda guda. Yawa muna da mutuwa ɗaya biyu, ita ce ta alƙiyama. To haka abu yake, kowane ɗan adam yana da mutuwa biyu, rayuwa biyu. To da an yi su kuma shi kenan. Fahal ila khurujin min sabil, ba kuma ba wani abu. Don haka in an shiga aljanna zama ɗanɗan ba mutuwa, Allah ya sanya da mu. In an shiga wuta zama daren ba mutuwa, Allah ya kare mu. Saboda an gama mutuwar duka biyu, an gama rayuwar duka biyu, babu wata bayanta. Don haka Allah shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, subhanahu wata'ala. Liyabluwakum, Allah madaukin sarki ya halicci mutuwa da rayuwar nan ne liyabluwakum, domin Allah madaukin sarki ya jarrabe ku. Allah ya jarrabe ku, liyaktabirakum fil hayati, domin Allah ya jarrabe ku a cikin rayuwa, ayyukum ahsanu amala, Allah ya bayyanar mabayin shi su gano wane ne daga cikin ku ahsanu amala, wane ne an mafi kyautata aiki, wane ne an mafi kyautata aiki. Ai kaga da muna can cikin suratul Adam, cikin surar babu, da ba a san wane ne kafiri wane ne musulmi ba, haka ne ko? Inda muna cikin babu ba a yi mu ba, da Allah ana gane wane ne musulmi ne wane ne kafiri. Inda muna cikin suratul Adam, surar babu mu, da Allah ana gane wane ne kangarare wane ne mai da'a ga Allah, ba a ganewa. Amma da Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, sai a gane wanda yake mai da'a ga Allah, an gani a sanadiyar me rayuwar da ya yi, haka ne ko? Kuma sakayyar shi za a ganta bayan mutuwa. Ina fatan an fahimta. Don haka Allah subhanahu wataala ya yi wannan ne don ya jarrabe ku. Aka ce domin Allah ya yi mu'amala da ku irin mu'amalan mai jarrabawa ya gaya kuke, ba don Allah bai sani ba. Ina fatan an fahimta. Ba Allah bai san wane ne mai da'ar ba, wane ne wanda bai da'ar ba, ko da bai yi ba, Allah ya sani a bisa ikon shi da rigayen sanin shi. Amma mu a tsakanin junan ba mu sani ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, don a san wane ne mafi kyautata aiki, wane ne atwa'a lillahi ko kuma atwa'u lillah, wane ne mafi da'a da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Allah sanya muna ciki. Wa huwa, shi Allah al-azizu, shine mabuwayi, fintiqamihi, a cikin azabtarwar shi. Allah ya buwayi kowa.
Duk wanda kaga yana wandaka, Allah bai wayoyo shi ba ne. Duk wanda kaga yana wandaka, Allah bai danke shi ba ne. Duk wanda kaga yana shaƙatawa, yana kaiwa da komowa, Allah bai kira shi ba ne. Amma idan Allah ya kirawo bawa, bai isa ba, Allah sai ya tafi. Don haka Allah al-azizu, mabuwayi ne fintiƙami cikin azabtarwar shi. Shari'ar Allah ce ke ba da umarni a ƙibi, shari'ar Allah ce ke hanawa a yi, amma Allah subhanahu ta'ala kai tsaye ya ba da umarni, dole bawa ya bi. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Duk abin da ke cikin samai da ƙasa ya na ma Allah da'a tilas ko so da ƙi. Yanzu idan Allah subhanahu ta'ala ya gayyaci bawan shi zuwa asibiti, ya je ya kwanta gadon asibiti, da Allah zai ce bai zuwa? Ya isa? Idan Allah ya gayyaci mutum ya je makabarta a shikke shi, yaya? Kowa a shi. Idan Allah ya gayyaci mutum ya je makewayi, yana cewa bai zuwa? Amma shari'a ce za ta ce ku yi sallah, sai mutum ya ƙi ko? Shari'a ta za ta ce kar a sha giya, sai mutum ya kwankwada, saboda akwai hijabi. Shari'a ce. Ina fatan an fahimta. Amma in umarni ya zo direct kai tsaye daga Allah zuwa bawa, bawa bai isa ba wallahi. To shine al-aziz, wannan izza ce ta Allah subhanahu wataala. Allah shine mabuwayi wanda yake a cikin mai azabtawa mimman asawu, ga dukkan wanda ya saba mishi. Al-ghafuru, sannan Allah shine mai yawan gafara liman taba ilaihi, ga duk wanda ya tuba zuwa ga Allah. Allah mun tuba, Allah karɓi tubar mu, Allah ka ba mu ikon tuba. Alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine ubangiji. Kaga har yanzu dai ayat sura tana ta gaya mana iko na Allah ko? Shine wanda ke kaza, shine wanda adda iko kaza. Kaga duk ba hukunci ciki, a dai nuna mana girman iko na Allah don mu yadda da Allah, mu imani da cewa shi kadai yake wahada wula sharika la, kuma mu yadda da samamme ne akwai Allah kuma shi kadai yake subhanahu wata'ala. Allazi, ubangiji shine wannan da khalaqa sab'a samawatin, wanda ya halicci sammai bakwai ɗibaƙan. Watan sab'a samawatin, shi malaman balaga suke ce ma'ayin idafatul mausufi ila sifa, ma'ana allazi khalaqa sab'a samawati, allazi khalaqa samawati sab'a, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai. To sai aka ce sab'a samawatin. Kaga ai sab'a ba sifa bace ba, samawat ba su ne mausufi ba. Kaga an idafatul mausufi ila sifa kenan. Ina fatan an fahimta ko? Ilafatu sifati ila mausufi kenan. Yawwa, khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah shine wanda ya halicci rufin a sammai bakwai a rufi, ba'daha fawqa ba'din, sashen ta saman sashe, sama ta biyu tana saman ta ɗaya, sama ta uku tana saman ta biyu ko? Sama ta huɗu tana saman ta nawa? Ta uku. Ta biyar tana saman ta huɗu, har zuwa ta bakwai tana saman ta shida subhanahu wata'ala. Sannan kuma min gairi mumasatin, kuma ba a dankale ba, ba wai wata ta hau wata ba ne ba, akwai distant, akwai tazara, akwai nisa. Hasali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu shekara 500, ta biyu zuwa ta uku shekara 500, ta uku zuwa ta huɗu shekara 500. Don haka tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai tafiyar shekara 3,500 ne. Kaga min gairi mumasatin kenan, ba shafe suke, ba su taɓa juna ba ruhin. Ina fatan an ɗaga shi, ina fatan an fahimta. Shine min gairi mumasatin. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah subhanahu wataala ya ce ma tara, kai mai dubawa, ko dai a ce khidaba ta ga manzon Allah ko kuma a ce ga dukkan mai sauraro. Ma tara min tafawutin, ba ka taɓa ganin wani saɓani fi khalqir rahmani, halittar Allah. Ba wata halittar Allah ta samman da ma wadda ba ta samman ba da za ka dube ta ka ci ta gyara, babu ta. Yanzu mutum kamar yadda sha bayani, ya dubi kanshi yadda Allah ya cura kaɗin nan, babu yadda za a yi ka kai kyan yadda Allah ya ka wallahi. Kuma na sha ba da misali don mu gano irin hikima ta Allah da gwaninta ta Allah. Kai ɗan adam, ka sawwara, ka kamanta ɗan adam a ƙwaƙwalwarka, ka dube shi da idanun ƙwaƙwalwarka, sai ka ɗan canza mai wata halitta ƙwara guda, sai ka sake dubo ne ka ga ya koma. Ina nufin a ƙwaƙwalwarka. Yanzu misali, a idanun ƙwaƙwalwarka kalli ɗan adam, yana da fuska ko gaba da baya fuskar shi. A fuskar shi, gaban fuskar shi yana da idanu da hanci da baki, a bayan fuskar shi yana da ƙeya. To don Allah sai ka ce idanun nan guda biyu ne ko? Kuma duk a gaba suke. Ai yadda yake da buƙatar ganin gaba, bai da buƙatar kallon baya. To da Allah ɗan ɗauke idon guda na gaba ka ɗora shi a saman ƙeya ta baya, Sai ka ɗan kalle shi ka ga ya koma. Da Allah har yanzu yana nan mutum. A dukkan sifofin nan suna nan wa. Amma ɗan wannan idon, ƙwara idon kuma don ka dubi buƙatar shi ko? Don kada a biyo ta baya a cutar da shi. To sai ka ce bari ka gani da za a ɗan ɗauke idon guda a mai da shi baya. Ka ɗan kalli ɗan adam a haka nan ɗin da idon ƙwaƙwalwarka ya koma. Ina ga in ka gan shi ko da cikin bacci sai ka ayatul kursi in ka farka ko? Ka ga aljani ba mutum ka gani ba.
Alƙara lafiya.
An fahimci ma'ana ko? Ɗai kenan. Sannan na biyu, ɗan adam na da hannu biyu da ƙafafu biyu. Da Allah ɗan sauke hannun dama daga kafaɗa zuwa yatsu, ka sauke wurin ƙafar dama. Sai ka ɗauko ƙafar dama daga cinya zuwa dudduge, sai ka maida ita, ka makala ta wurin kafaɗar. Ka kalli mutum a haka nan. Da Allah ya koma. Yana nan mutum har yanzu. Amma yadda Allah ya mutum ɗin wa. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalak. To Allah shi kaɗai, Allah shine gwani. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, baka ganin wani saɓani da rashin dacewa ko kuma rashin yin daidai a halittar Allah gaba ɗaya subhanahu wata'ala. Farji il basara, ana maganar sammai ne, to ba samman kaɗai ba. Yanzu daga isar Allah a sammai ne, alladhi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Yanzu ka kalli sama da Allah, mita nawa ce? A tambayi muna injiniyoyi, faɗin sama mita nawa ce? Amma yanzu da injiniya ya shigo masallacin na an ce ya kai mita nawa, ko bai azarci ya kai, ina sa ya kai mita kaza faɗin shi, faɗin shi mita kaza, tsawon shi mita kaza. Da Allah to muna son injiniyoyi su gaya mana faɗin sama mita nawa ce. Sannan kuma duk faɗinta in an gano adadin mitocin ko billions ko trillion nawa ne, fila nawa gare ta? Amma yanzu idan falo ya kai kafa 200 zuwa 300, in dai ana son ya yi inganci, ya yi nagarta, ya daɗe, wala sai an tattokare shi da filola. Amma ka dubi sama ba fila ko guda. Ka dubi sama ba fila ko ɗaya. Kuma shekarar ta nawa? Ko dai da aka haifi kakan kakan mutum ya ga sama, ina ta shekara 1000 ko sama. To ashe kaga shi Allah subhanahu ta'ala wata matara fi khalqir rahmani min tafawutin farji'il basara. Allah ya ce ka sake mai da duba a idu ila sama, sake mai da dubanka zuwa sama. Hal tara fiha min futurin? Shin saboda yawan shekaru da sama ta yi, da Allah kaga inda ta dan tsage ta kalinke? Ka gani? Baka gani ba. Hal tara fiha min futur? Shin kaga tsaguwa inda ta dan tsage? Babu, babu wata tsaguwa a sama ko wata huduwa. Thumma rji'il basara, sannan ka sake mai da duban ka karrataini. Al-Imam Abdullahi ibn Abbasin ya fassara karrataini bi ma'ana marrataini. Ka sake mai da duba karo na biyu, sau biyu, karratan ba'da karratin, maimaitawa bayan maimaici. Yanqalib ilaykal basaru, za ka yi ta duban, ka aje ido, ka sake ɗagawa, ka aje ido, ka sake ɗagawa, ka aje idon. Allah subhanahu wataala ya ce yanqalib ilaykal basaru, ƙarshe ganin ka zai dawo maka khasi'an, yana a taɓe, ya kasa, bai ga wani aibi ko kasawa ba, bai isa ba. Idan ka bai isa ya ga wani aibi ko wata kasawa ba a cikin me, a cikin wannan halitta ta Allah, sawa'un ta sammai ɗin ce da sauran halittu ga baki ɗaya. Shine Allah ya ce yanqalib ilaykal basaru, ganin naka zai dawo maka khasi'an, yana kaskastacce, gajiyayye, li adami idraki khalalin, saboda ba zai iya ganin wata kasawa ko wani tasgaro ga halitta Allah ba subhanahu ta'ala. Wa huwa hasirun, kuma yana gajiyayye, bai ga wani abun da an na aibi din ba. Wala qad zayyana sama. To alhamdulillah, ana nuna mana lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Duk abin da muka karanta a daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Marasa lafiyar mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya sanya mu cikin yantaccen wannan wata, gafara da rahama da jin kai da yanci da Allah yake rabu a wannan wata, Allah ya sada mu da shi. Allah ya muna gudunmuwa da alkhairan shi zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da alfama annabin ka sallallahu alaihi wasallama da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka da littafin ka mai tsarki alqur'ani. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, na matsalolin tsaro, Allah ka kawo mu na ɗauki, Allah ka kawo mu na ɗauki, Allah ka dawo mu da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ka taimake mu taimakonka, Allah ka tsare mu na addinin mu, ka tsare mu na imanin mu, ka tsare mu na jinainan mu, ka tsare mu na mutuncin mu da iyalan mu da zuri'ar mu da dukkan abin mallakan mu, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ubangiji Allah ka jikan iyayen mu da iyayensu, gafarta musu, ka saka musu da alkhairi, da malaman mu da malaman su, da shekhanan mu da shekhanan su, waɗanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka samu cika muna musulmi masu imani, ka samu tashi da shi. Allah ka haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan alfarmashi a wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.